Ya kake jin makomar jam'iyyu za su kasance da irin wannan rikita-rikita da ake yi? Na iya tuna akwai wasu jihohi wanda tsarin mulki ya sa ga wanda suka ci zaɓe a ba ga wanda aka ba su mukamin nan. Mu ɗauki jihar Zamfara. Ba jam'iyyar da PDP ne ta ci zaɓe ba, amma saboda rigiman 'yan takara da ke kotu suna kallo su ya kamata su karɓi mulki aka ba. Ya kake kallon, tunda kana ɗaya daga cikin irin waɗannan, ya kake fata, mai kake ma fata, ya kake kallon wannan al'amari zai kasance da wannan rigima rigima na kotu? Kar sai kun ci zaɓen a zo a ce muku wakaci waƙa tashi, domin a ce ba ku ba ne, gashi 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 gashi.
Kuma da ba
Bari ba za mu zo kanka, ai za mu zo kanka, za mu zo kanka, za mu zo kanka. Bari ba shi.
Kaga irin wannan rigingimu duka da ake yi, ai kowa ya san inda gaskiya yake. Kuma mu a wurin mu abin da za mu zai faru ko irin wannan ya zo ya faru, ake magana cewa wai wannan ya ci, wannan bai ci ba, wai a ba wayan nan, a ba wayan nan, ai doka ne za a yi. In dai law ɗinmu dai, in dai muna da doka a ƙasar kuma su alƙalanmu za su yi adalci, ai I don't think akwai issue.
Akwai issue. Dalili, kaga dai abin da ya faru a Zamfara ba a daɗe ba, bai wuce shekara 3 ba yanzu aka yi wannan abin.
Na.
Ga jam'iyyar an yi zaɓe ai komai, amma saboda rigima cikin gida na jam'iyyar APC a wancan lokacin aka hana zaɓen. Kuma ka san ita ke riƙe daga mulki, ta hana kanta, ta hana 'yan takaranta, suna kallo suka ba, saboda sun kawo dokokin nan da kake magana akai, da shi aka yi aka hana su mulki.
Eh, a mu dai tunanin mu, ni a tunanina kuma amma abin da zan ce, in dai za a yi adalci, in dai za a yi adalci.
Ai adalci ne aka yi aka hana jam'iyyar APC a jihar Zamfara, aka ba jam'iyyar PDP.
Ai to Ai tuwa ne suka ba suka hana?
Jam'iyyar APC ne yake kan ga mulki, amma lokacin Buhari ko aka yi gudanar da zaɓen.
Na'am, to amma a je a duba abin da ya faru a wurin nan.
Na me?
There must be something that has led to
Ina jin abin da ya faru, ai magana rashin cika
Wato abin da ya faru a jihar Zamfara, a wannan lokaci tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari, shi yake kai. Akwai ɗan takarar shi, tsohon kwamishinan shi na kuɗi a lokacin, yake so a tsaida zaɓen fitar da gwani. Shi kuma bai da goyon bayan al'umma. Aka yi ta rigingimu. Kwamitin hedikwatar jam'iyyar APC ta ƙasa a wannan lokaci ta tura ƙarƙashin wani retired general, ta tura kwamitin gudanar da zaɓen fitar da gwani a jihar Zamfara. Aka je aka dingi rigingimu, bai yiwu ba. Aka dawo aka sake naɗa wani farfesa, shi ma ya tahi. Still shi wannan gwamna ya kai dole ɗan takarar shi za a zaɓa. Ƙarshe ya yi gaban kanshi, ya kira stakeholders meeting na APC a wannan lokaci, suka taru suka ce sun tsaida Muktar Shehu Idris a matsayin ɗan takarar jam'iyya. Su kuma sauran 'yan takara a wannan lokaci, su Kabir Garba Marafa da shi kan shi wannan gwamnan Dauda Lawal yana ciki, da wani tsohon ɗan majalisar wakilai, su kamar su biyar ne 'yan takara a daidai wannan lokaci. Sai suka ce bisu yarda ba, ba a yi halattaccen zaɓen fitar da gwani. Suka kai ƙara a kotu, kuma suka gabatar da ƙwararan hujjoji a kotu. Kotun farko ta ba su nasara.